Da cewa a makon gobe za a kawo ƙarshen sanya takunkumin rufe fuska saboda corona a ƙasar Birtaniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Yau take Laraba, 6 ga watan Jumada Akhir, shekara ta 1443 bayan hijira, daidai kenan da 19 ga watan Janairu na shekarar 2022 miladiya. Anan labaran aka saurara, sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran tare da ni Khadija Nasir. Wani farfesa a tsangayar koyar da aikin noma a Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta garin Wudil a nan Kano, Abba Garba Gaya, ya bayyana cewa idan har farashin shinkafa ya ki sauka cikin mako ɗaya, to babu shakka gwamnatin tarayya ta yaudari 'yan Najeriya game da dalar shinkafa da ta kaddamar a jiya Talata. Idan ba manta ba, ajiya ne dai shugaban kasa Muhammadu Buhari ya kaddamar da buhuhunan samfareren shinkafa da ya kai kimanin miliyan 1 a birnin tarayya Abuja. Kazalika, da yake mayar da martani dangane da ci gaban ga wakilin Nura Haruna Mudi, Farfesa Abba Gaya ya yaba wa shirin, wanda a cewarsa zai taimaka wajen kawo ƙarshen tsadar abinci a ƙasar nan. Sai dai kuma masanin kimiyyar aikin noman ya jaddada cewa ci gaban zai taimaka wa 'yan Najeriya idan har ya haifar da rage farashin buhuhunan shinkafar.
Ba ma shugaban kasa ba, ministan aikin gona ma kafin ya zo gurin, kai ba ma minista ba, jami'in aikin ma daga ma'aikatar aikin gona kafin ya zo ya duba ya gani, sai ya san hakikanin buhu nawa ce kuma trailer nawa ce. Amma har aka zo aka kaddamar, jami'in nan bai iya faɗar trailer nawa aka kawo ba, buhu nawa ba ce. In dai gaske ne, insha Allah daga nan cikin mako guda farashin shinkafa zai sauko a ƙasar nan baki ɗaya, duk da kasancewar cewa bodojin Najeriya nan inda suka yi iyaka ta ƙasa a rufe suke. 'Yan Najeriya za su samu wadatacciyar shinkafa kuma a cikin farashi mai sauƙi. Idan kuma an samu akasin haka, to a gaskiya wannan kamar an yaudari 'yan Najeriya gabaki ɗaya.
To a nan kuma majalisar dokokin ƙasar nan ta yi wasu gyare-gyare a cikin ƙudurin gyaran dokar zaɓe da wani tanadi da ya baiwa jam'iyyun siyasa damar amfani da tsarin gudanar da zaɓen fidda gwani. Hakan da ya biyo bayan sake gabatar da ƙudurin a majalisar dattawa da ta wakilai da Sanata Yahya Abdullahi da kuma Abubakar Hassan Fulata suka yi a gaban zaman majalisar na yau. Idan dai ba a manta ba, shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ki amincewa ya sanya hannu akan kudurin dokar a shekarar da ta gabata saboda batun tsarin zaɓukan fidda gwani na jam'iyyar siyasa. Shugaban ƙasar ya ce zai amince da kudurin dokar zaɓen idan 'yan majalisar suka bayar da zaɓin gudanar da zaɓen fidda gwani a jam'iyyar siyasa. Wata babbar kotu da ke jihar Abia ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta biya naira biliyan 1 ga mai fafutukar kafa ƙasar Biafra Nnamdi Kanu da kuma aike masa da wasiƙar ban haƙuri. Kanu ya tunkari kotun inda ya buƙaci a biya shi naira biliyan 5 biyo bayan rushe gidan mahaifinsa da sojoji suka yi a ranar 10 ga watan Satumba na shekarar 2017. A zaman kotun na yau, a cewar lauyansa Aloy Ejimakor, wanda mai shari'a Benson Anya ya jagoranta, ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta ci zarafin shugaban mai fafutukar kafa ƙasar Biafra da kuma take masa haƙoƙinsa. Kotun ta kuma ba da shawarar da a samar da mafita dangane da siyasa da ƙungiyar take shirin yi. A wani labarin ma dai, lauyan rundunar sojojin ƙasar nan Amos Story ya ce sojoji za su mayar da martani bayan yin nazari akan hukuncin. Kotun ta kuma umarci sojoji da gwamnatin tarayya da su nemi afuwar Kanu a cikin jaridu guda uku na ƙasar nan kan tauye masa haƙƙin ɗan adam biyo bayan farmakin da sojoji suka kai gidansa a ranar 10 ga watan Satumba na shekarar 2017. Mai shari'a Benson Anya, wanda ya bayar da umarnin a lokacin da yake yanke hukunci akan karar da Kanu ya shigar akan gwamnatin tarayya da sojoji da kuma wasu mutane shida bisa zargin tauye masa haƙƙin sana ɗan adam, ya bayyana harin a matsayin wanda ya saba wa doka. A yau ne wani ɗalibin makarantar sakandare ta Toyon a yankin Ere Ado Odo a jihar Ogun da mahaifiyarsa suka hayo wasu 'yan daba don su ci zarafin malamansa. Rahotanni sun bayyana cewa a ƙarshen shekarar 2021 sama da malamai huɗu ɗalibai suka lakaɗawa duka, a wasu lokutan ma ɗaliban na haɗa baki da 'yan daba, al'amarin da ya janyo cece kuce a tsakanin masu ruwa da tsakiya a jihar. Akalla ɗalibai uku ne suka samu raunuka a baya. Lamarin malamai uku ne kenan suka samu raunuka a baya, lamarin da ya kawo tashin hankali a cikin makarantar. A cewar rahotannin, an hana wani ɗalibi mai suna Joshua Joseph a baya shiga aji a sakamakon wani aski da ya yi wanda bai dace ba.
Daga bisani kuma Joshua ya koma makarantar tare da mahaifiyarsa da wasu 'yan daba da suka ci zarafin malaman. Wasu 'yan bindiga sun halaka wasu jigogin jam'iyyar APC guda biyu tare da yin awon gaba da wani daga wata mazaɓa na jam'iyyar a jihar Enugu. Rahotannin sun bayyana cewa maharan sun yi dirar mikiya a wata mazaɓa ta uku da ke yankin Obegu Okunano a ƙaramar hukumar Enugu ta Kudu. A cewar wasu shaidun gani da ido, mambobin jam'iyyar na gudanar da taron sulhu a game da wani tsagin jam'iyyar ne a lokacin da maharan suka kai hari suka kai guda bakwai suka kai hari kenan suka mamaye wurin. Wani jigwa jam'iyyar APC kuma daraktar Muryar Najeriya, Osita Okechukwu, ya yi Allah wadai da harin da aka kai din, yana mai tabbatar da cewa wasu mahalarta taron sun ji raunuka inda aka garzaya da su asibiti domin samun kulawar likitoci. Tsohon gwamnan jihar Adamawa Murtala Nyako tare da ɗansa Abdulaziz Nyako sun yi rashin nasara a yunkurin suna dakatar da shari'ar badakalar kuɗi na naira biliyan 29 da gwamnatin tarayya ke tuhumar su a kai. Kotun ɗaukaka ƙara da ke zaune a birnin tarayya Abuja ta yi watsi da ɗaukaka ƙarar da suka shigar da neman ta yi watsi da ƙarar, a bisa cewar hujjoji da shaidun da hukumar EFCC ta gabatar a kansu ba su da alaƙa da laifukan da hukumar take zargin su da aikatawa. A wasu mabambantan hukunci da alƙalan kotun ɗaukaka ƙarar suka guda uku suka yanke, sun umarci tsohon gwamnan na Adamawa tare da ɗansa da su je su kare kansu akan zargin badakalar naira biliyan 29 da ake yi a kansu. To nan kuma gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya baiwa shugabannin ƙananan hukumomin jihar guda 23 umarnin amfani da motocin ruguza gini domin lalata duk wata maɓoyar mai da aka gano wadda ba bisa ka'ida ba a faɗin jihar. Wike ya ba da umarnin ne a yau Laraba ta cikin wata sanarwa da aka raba manema labarai mai ɗauke da sa hannun mataimakinsa na musamman akan yada labarai, Mr. Kevin Ebiri, bayan wata tattaunawa da suka yi da shugabannin ƙananan hukumomin da kuma kwamishinan 'yan sanda na jihar tare da kwamandan rundunar wanzar da zaman lafiya. Kamfanin dillancin labaru na ƙasa nan ya rawaito cewa idan za a iya tunawa, gwamna Wike ya haramta amfani da matatun mai da aka samar da ta haramtacciyar hanya. Shugabar wata ƙungiyar mata mai zaman kanta Startup Kano, Aisha Tufa, ta kalubalanci mata da su tashi tsaye wajen yakar duk wani ƙalubale da ke fuskantar mace da mata ke fuskanta kenan domin samun nasara a duk wani tafarki da suka zaba. Aisha Tufa, wadda ta bayar da wannan shawarar a yau yayin taron mata da suka kafa kungiyoyi da kasuwanci karo na biyar da aka gudanar a nan Kano, ta buƙaci mata da su haɗa kai domin ganin sun cimma burin su tare da magance matsalolinsu.
So idan aka ce yau an kira mata waɗanda suka yi fice a fanni kala-kala daga ko'ina a Nigeria da Afirka su zo su yi wa waɗannan mata magana, su nuna musu cewar yadda su ma suka gina wani abu babba, su ma za su iya. Za ta iya yiwuwa akwai challenge na ko aure ko na haihuwa, duk wannan ba wani abu ne da zai sa mace ta ce ita rayuwarta ta ƙare ba. Ni a gani na ma wannan ne zai sa ta tashi tsaye ta ce bari ta yi wani abu wanda zai amfani 'ya'yanta da jikokinta.
Ɗaya daga cikin waɗanda suka gabatar da jawabai a wajen taron, Amal Hassan, ta gargaɗi mata da su kasance masu yin tsayuwar daka tare da tunanin rungumar kasuwancinsu ba tare da la'akari da ƙalubalen da suke fuskanta ba.
Na ba wa mata shawara cewa idan suna so su ci gaba da harkar business ɗinsu, sai sun ba wa gidansu attention. Dole su applying kansu fiye da yadda normal mata za su yi applying, su making sure cewa gidansu first, sai kuma business ɗin ita ma su making sure cewa sun yi. Saboda haka they have to work twice more than yadda ko normal mata za su yi aiki for them to be successful.
A nan kuma rahotanni sun nuna cewa an cafke ma'aikacin bada agajin nan da ake zargin yayi wa wata 'yar gudun hijira fyaɗe a Maiduguri, babban birnin jihar Borno. Wanda ake zargin, Huzaif Adam, mai shekaru 35 a duniya, ya kasance ma'aikacin ƙungiyar ƙasa da ƙasa. Ana zargin ya gudanar da aika-aikar ne a jiya Talata a rukunin gidaje na 303 a birnin Maiduguri.
Rahotannin sun bayyana cewa wanda ake zargin ya lallaba yarinyar wacce take tare da wasu 'yan mata domin neman aikin yi a unguwar zuwa gidansa, inda nan ne ya tilasta yi mata fyaɗe. Bayan da al'amarin ya faru ne yarinyar ta halaka kanta ta hanyar amfani da wuƙa, kamar yadda ɗaya daga cikin ƙawayenta suka tabbatar wa gidan talabijin na Channels a yau. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana cewa katunan zaɓe na 'yan ƙasa na dindindin ba su yi expire ba. Hukumar ta bayyana hakan ne a yayin da take mai da martani ga furucin da Sanata Bola Tinubu, kuma shugaban jam'iyyar APC mai mulki ta ƙasa, ya yi a yayin da ya karɓi bakuncin wasu daga cikin magoya bayansa a kwanan nan. Tinubu ya yi ikirarin cewa an samu raguwar waɗanda suka cancanci yin zaɓe a kwanan nan a sakamakon katin zaɓen su yayin expire. Da yake mai da martani, mai baiwa shugaban hukumar INEC shawara a ɓangaren gudanarwa, Farfesa Bolade Eyinla, ya ce waɗanda suka yi rijistar yin zaɓe ba sa buƙatar su sake yi a sakamakon katunan zaɓen su har yanzu suna aiki kuma za su yi aiki a zaɓuka masu zuwa. Wasu mazauna birnin Kano sun mayar da martani kan ƙudurin dokar da Majalisar Dattawa ta gabatar wanda ke neman haramtawa masu gidaje karɓar kuɗin haya da ofisoshi da shaguna na tsawon shekara ɗaya. Da suke zantawa da wakiliyarmu Victory Eromonsele, wani lauya Barista Umar Isa Suleiman ya ce dokar kadarori ta ƙasa ta baiwa masu gidaje da masu haya zaɓin yin shawara kan salo da tsarin biyan kuɗin haya.
Wa'innan dokoki da ake da su sun fito da ƙa'ida na yadda za a yi wannan haya tsakanin mai haya da kuma mai wannan gida. Na farko, kana da tsarin da za ka iya biya shekara shekara, akwai tsarin da za a riƙa biya wata shida shida, akwai tsarin da za a riƙa biya wata uku uku, akwai tsarin ma da aka kawo domin ka riƙa biya wata ɗaya ɗaya.
Su ma wasu mazauna Kano sun ce sun gwammace su riƙa biyan kuɗin haya duk shekara domin kaucewa rashin biya a kan lokacin da ya kamata. Haka kuma sun yi kira ga 'yan majalisar dokoki ta ƙasa da su yi duba da matsalar tsadar haya wadda ake fuskanta a faɗin ƙasar nan. To mai sauraro na shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 Arewa Rediyo. Mai sauraro na da damar wallafa ra'ayoyinsa a shafinmu a dandalinmu na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1 ko kuma ta dandalinmu na WhatsApp akan lambar waya 09087126715. To yanzu kuma za mu tsallaka ƙasashen ƙetare, farawa daga nahiyar Afirka. Shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya samar da wata sabuwar masana'antar samar da rigakafi wadda ya ce za ta haɓaka ƙarfin da ƙasar ke da shi na samar da rigakafin cututtuka, ciki har da cutar COVID-19. Shugaban katafaren kamfanin NantWorks, Patrick Soon-Shiong, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ƙaddamar da masana'antar da ke birnin Cape Town, inda ya zuba kuɗi dala miliyan 200 domin fara aiki. Ana fatan sabon kamfanin zai taimaka wajen cimma buƙatar duniya na sarrafa rigakafi biliyan 1 a kowace shekara nan da shekarar 2025. A sauran sassan duniya kuwa, Firaministan ƙasar Birtaniya Boris Johnson ya tabbatar da cewa ƙasar za ta soke matakan kariya daga annobar cutar corona wanda ta sanya a mako mai zuwa. Hakan na nufin za a kawo ƙarshen sanya takunkumin fuska a shaguna da ma ababen hawa na haya daga ranar Alhamis 27 ga watan Janairu. Johnson ya ƙara da cewa gwamnati za ta ci gaba da ba da shawarwari na yin amfani da takunkumin fuska a rufaffen wuri ko wuraren da akwai cunkoson mutane, musamman ma idan mutum ya haɗu da wasu mutanen da bai saba haɗuwa da su ba. Ya kuma tabbatar da aniyarsa na kawo ƙarshen dokar killace jama'a idan suka harbu da cutar COVID-19 a ranar 24 ga watan Maris.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Mai.
Majalisar Dattawa ta ce Najeriya za ta alkinta dalar Amurka biliyan 2 kan shigowa da shinkafa tare da inganta kuɗaɗen ƙetare da ƙasar ke samu, idan har aka zartar da ƙudurin dokar da ke neman kafa majalisar bunƙasa noman shinkafa ta ƙasa. Amincewa da ƙudurin ya biyo bayan nazari kan rahoto da kwamitin majalisa kan kula da aikin noma da raya karkara ya miƙa mata. Da yake gabatar da rahoton, shugaban kwamitin Abdullahi Adamu ya ce ƙudurin dokar na neman a samar da majalisar da za ta kai ga samun gagarumin ci gaba ɓangaren noman shinkafa da ƙungiyar masu ruwa da tsaki kan noman shinkafa domin haɓaka samar da shinkafar a nan gida Najeriya. Bugu da ƙari, ya kuma bayyana cewa samar da majalisar zai fasalta ayyukan manoman shinkafa da masu sarrafawa da masu kasuwancin sa da sauran muhimman masu ruwa da tsaki a faɗin ƙasa, musamman ma ƙungiyoyin ƙananan manoman shinkafa da masu sarrafa ta da suka yaɗu a dukkanin faɗin ƙasar nan.
Ga labaran nishadantarwa.
Jarumin barkwanci a arewacin ƙasar nan Umar MS Jigiriya Sallau Kowa Naka ya ce an kammala ɗaukar sabon shirinsa na wasan kwaikwayo mai dogon zango mai suna Bakin Titi, wanda za a fara saki daga ranar Juma'a 28 ga watan da muke ciki na Janairu. Da yake ƙarin haske ga Arewa Rediyo, shugaban kamfanin shirya fina-finai na Jagora TV Umar Jigiriya ya ce shirin Bakin Titi wasan kwaikwayo ne na barkwanci da ke nuna rayuwar 'yan Najeriya ta yau da gobe.
Sakon da zan faɗa masu kallo wanda za su kalli shirin, su yi haƙuri su bibiyi shirin a hankali. Idan suka ci gaba da kallon shirin, duk abin da aka gani a gaba za a ga sakamakon wannan abin. Wato ana nuna mutane ne ya ya kamata a yi mu'amala, wace irin mu'amala ya kamata a guda, da yadda zamantakewa take kasancewa.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Watford ta aike da saƙon fatan alkhairi ga 'yan wasanta na Najeriya Maduka Okoye da kuma William Troost Ekong gabanin wasan ƙungiyar Super Eagles na ƙarshe na rukunin da da Guinea Bissau a gasar AFCON. 'Yan wasan biyu Okoye da Troost Ekong sun taka muhimmiyar rawa yayin da Eagles ta samu nasara a wasanni biyu na farko. Nasarar ci da ɗaya mai ban haushi a kan ƙasar Masar da ci 3-1 a kan ƙasar Sudan. Hakan ya sa zakaran na AFCON sau uku sun tsallake zuwa zagayen gaba. A yanzu dai dole ne Najeriya ta yi nasara akan Gini Bissau domin tsallakewa zuwa zagaye na gaba.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da safiyar gobe idan Allah ya kai mu, Dan Bata da ke nan Kano, sai Yola a can jihar Adamawa da kuma Lafiya a jihar Nasarawa, dukkaninsu za su kasance cikin yanayin rana akan ma'aunin Celsius 7 zuwa ta 3. Yanayi a birnin Kebbi da ke can jihar Kebbi zai kasance cikin washewar sararin samaniya akan ma'aunin Celsius 15. Yanayi a Benin da ke jihar Edo da kuma Koriya can jihar Ondo za su kasance cikin yawaitar rana akan ma'aunin Celsius 17 zuwa 19, yayin da Owerri a can jihar Imo zai kasance cikin rana a kan ma'aunin Celsius 19. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, Moroni da ke ƙasar Comoros zai kasance cikin gajimare a kan ma'aunin Celsius 25, yayin da Harare a can ƙasar Zimbabwe zai kasance cikin yawaitar rana a kan ma'aunin Celsius 17. To da haka ne kuma muka zo ga ƙarshen labaran ƙasa da na ƙetaren, sai dai kafin mai sallama ga maimacin muhimman su da aka saurara tun da fari. An ji cewa wani ƙwararre akan aikin gona ya yi martani ga shirin dalar shinkafa na gwamnatin tarayya. Majalisar Dokoki ta ƙasa ta sake fasalta ɓangaren 'yar tinke ga jam'iyyun siyasa da ke cikin ƙudurin gyaran dokar zaɓe. Ana ci gaba da fuskantar tarzoma a wata makaranta da ke jihar Ogun yayin da wasu 'yan daba da aka ɗauko haya suka lakaɗawa malamai duka.
A ƙetare kuwa, an ci cewa Boris Johnson ya tabbatar da cewa a makon gobe za a kawo ƙarshen sanya takunkumin rufe fuska a sakamakon corona a ƙasar Birtaniya. A banza an yi wa kaza tsarki. A banza an yi wa kaza tsarki, karin maganar muke nan a yau Laraba. To kafin mai sallama, bari mu karanto wasu daga cikin sakonninku da kuka turo mana a shafinmu na Facebook. Sakon farko daga Abba Ibrahim ya kasai cewa yake, "Asalam, labarin da ya ja hankali na shine yadda wani ɗalibi da shi da mahaifiyarsa suka jagoranci 'yan daba da niyyar cin zarafin malaman makarantarsu." Sai sako da ke zuwa daga Shawali Muhammad Madagascar kenan, inda ya ce yana kallon mu kai tsaye daga ƙasar Madagascar. Shi kuwa saƙon Saifullahi Sani Muhammad cewa yake, "Sunana Saifullahi, kai tsaye ina kallon ku daga nan kasuwar Ƙofar Wambai. Duk kuma labaran ku sun ja hankali na, musamman karin magana, da fatan za ku tashi lafiya." Sai saƙon na Baita Sararin Geza da ke cewa, "Salam, kai tsaye nake kallon ku daga Sararin Geza, layin mai kasuwa, kuma dukkan labarun ku sun ja hankali na, musamman ma karin maganar ku na yau da kuma labarin wasanni da kuka karanto. Allah ya ƙara basira." Sai saƙon Zaharaddin Sani da ke cewa, "Salam, ina muku fatan alkhairi." To da haka ne kuma muka zo ga ƙarshen labaran ƙasa da na ƙetare. A madadin Abdulrahman Balarabe Isa da ya tattara labaran tsatsau kamar yadda aka ji su, sai Nura Haruna Mudi da Maryam Mustapha Dodo, har ma da Saminu Zawa'i Mandawari, su ne suka dafa da fassara. Bashir Sarki shine sarrafa na'ura. Ni Khadija Nasir da na karanto nake cewa a huta lafiya.